Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masu sauraro daga wannan tasha mai albarka. Yau kuma ba tare da ɓata lokaci ba, ta cikin wannan shiri namu za mu kawo muku bayani ne na dangane da fa'idar ko sirrin da ke cikin garin tafarnuwa yayin da aka haɗa shi da zuma, wato sirrin da yake cikin garin tafarnuwa wanda aka haɗa shi da zuma. Idan mutum ya samu garin tafarnuwa ya haɗa shi da zuma guri ɗaya, kuma yake sha aƙalla babban cokali ɗaya da safe kafin ya ci abinci, wato kafin ya ci komai da safe ya sha cokali ɗaya, so insha Allahu zai sami waraka da kuma sauƙi daga wata guba da take a cikinsa ko ya sha ta, da kuma ainihin cutar tsutsar ciki, kai wani lokacin ma har da basir. Kun ga kenan masu sauraro, wannan ba ƙaramar garaɓasa ba ce ba cewa mutum ya samu garin tafarnuwa ya rinƙa haɗa shi da zuma yana sha aƙalla da safe kafin ya ci komai. So in ma akwai wata guba ko kuma ba tare da ya sani ba ya ci wani abu mai guba, so insha Allah ya samu waraka daga wannan guba, ya zama kenan kamar rigakafi a gare shi. Sannan basir shi ma zai nemi hanyar sai tafi, sannan kuma tsutsar ciki ita ma za ta ainihin nemi hanya ta bar shi, wato da zai samu waraka daga waɗannan cututtuka aƙalla guda uku, wato guba ko basir ko kuma tsutsa ciki. Da fatan masu sauraro za a rinka jarrabawa, kuma Allah ya sa in an jarraba a dace. Wassalam, ko huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.